Rundunar sanda reshen jihar Kano ta samu nasarar kama mutane guda biyar da zargin garkuwa da mutane da satar shanun mutane a wani sumamai da aka kai ƙaramar hukumar Kiru da kuma ƙaramar hukumar Tsanyawa, wanda a cikinsu akwai wanda aka kama mai suna Shafi'u Ibrahim daga garin Aucanawa, ƙaramar hukumar Ikira na jihar Kaduna. Shafi'u ya tabbatar wa da 'yan sanda yana ɗaya daga cikin wasu gungun na masu garkuwa da mutane. Haka zalika kuma an kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Bishir Umar, kuma ya shigo jihar Kano ne daga Karaduwa a jihar Katsina. Bishir ya tabbatar da cewa sun hau babura ne guda biyu da shi da waɗansu mutane guda uku wanda suka shigo, shi kuma yana ɗan dube-dube na sintiri a cikin unguwa aka kamo shi, sauran suka gudu. Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama mutane guda biyar da zargin garkuwa da mutane da kuma satar shanun mutane a wani sumamai da aka kai na sirri. Wannan rana ta kai ga wannan nasarori ne ranar 14 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025 na waɗansu bayanai da aka samu a ƙaramar hukumar Kiru da kuma ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke nan cikin garin Kano. Da farko akwai rahoto da aka samu na sirri akan cewa akwai waɗansu wanda ake zargi masu garkuwa da mutane ne, an gansu a Rahama Rawun da ke ƙaramar hukumar Kiru a nan jihar Kano. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tada dakarun 'yan sanda na musamman daga anti-kidnapping squad wanda suka kai su mame wannan wurin, suka kai ga nasarar kama mutane guda huɗu, wanda a cikinsu akwai wanda aka kama mai suna Shafi'u Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 25 daga garin Aucanawa, ƙaramar hukumar Ikira na jihar Kaduna. Shafi'u ya tabbatar wa da 'yan sanda cewa shi fa yana ɗaya daga cikin wasu gungun na masu garkuwa da mutane, kuma ya kasance suna sace-sace na shanun mutane da sauran dabbobi. An same shi da babur ƙirar TBS. Haka zalika kuma sauran mutane ukun da aka kama a wannan wuri, yanzu haka an ci gaba da gudanar da bincike a kansu saboda sun faɗi wasu manya-manyan laifuka da suke aikatawa kamar fashi da makami, satar shanun mutane da dai sauransu, wanda yanzu haka ana kan bincike. Haka zalika kuma akwai rahoto da aka samu, shi ma bayani ne na sirri akan cewa an ga motsin waɗansu mutane akan babura guda biyu kuma da alamun bindiga a jikinsu, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri a ƙaramar hukumar Tsanyawa a nan jihar Kano a garin Mahuta, wanda da aka je 'yan sandan anti-kidnapping da na Dragon da kuma na police station ɗin Tsanyawa suka kai su mame. An kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Bishir Umar, wanda ya ce shekarunsa 24, kuma ya shigo jihar Kano ne daga Karaduwa a jihar Katsina. Yanzu haka dai Bishir ya tabbatar da cewa sun hau babura ne guda biyu da shi da waɗansu mutane guda uku wanda suka shigo, shi kuma yana ɗan dube-dube na sintiri a cikin unguwa aka kamo shi, sauran suka gudu. Yanzu dai ana kan gudanar da bincike akan wannan lamari, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya yaba tare ga godiya ga al'umma da suka ba da waɗannan bayanai da rahotanni wanda aka yi ga nasara. Sannan kuma ya ce a ƙara jan hankalin al'umma, duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a sanar a police station da ke kusa ko a kira 'yan sanda a nan jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adam Bakori PhD.